Ku fita ranar zaɓe, ku je ku dangwala wa Atiku, shine kyakkyawan zaton da muke mai. Shi kaɗai muke wa kyakkyawan zato kan cewa insha Allahu zai fitar da mu daga ƙangin talauci da ƙangin rayuwa, iyaye su dawo hankalinsu, ‘ya'ya su dawo cikin hankalinsu. Amma in ba ma so, to mu je mu karɓi kuɗinsu. Ka karɓi kuɗinsu ranar rabon. Shi sa suke ta rigima da Buhari ai, kan ya saki dama a ci gaba da tsofaffi don su rarraba muku. Suna rarraba muku, suna ci, a ƙara cewa an canja. Shi kenan sai ka rasa na hatsi. Ba shi kenan ba? Sun muku talala, wai Nasiru da kansa yake faɗa, wai ku rirriƙe kayanku, in kun zaɓi Bola Tinubu, wai zai dawo mana da me? Zai dawo mana da tsofaffin kuɗi. Ba ma buƙata, alhamdulillahi, sababbin kuɗin Allah ka fito mana da su. Tsofaffin su je, Allah kiyaye hanya. Nasiru, ka je ka kaɗa ƙuri'a kawai, Allah i makantar da kai ranar ma ka dangwala Atiku baka sani ba. Insha Allah Atiku shi ma zai dangwala bai sani ba. Daga shi har ƴan uwansa gwamnonin da suke bin Tinubu. Mu ba Allah wa muke roƙo ne? Zai mana ko ba zai mana ba? Ya Allah kai mana, ka faranta mana, ko bayan baran mu'amana addu'a. Ba zai yi mu shiru ba. Ka faɗi duk abin da za ka ci. Lokaci ya yi.